Mu dai a yankinmu na Tsafe ta Gabas, kusan in ce maka ba mu ga amfaninsa ba. Saboda duk wani abun da za a je a yi a majalisa na kawo ma al'umma ci gaba da kuma ganin cewa idan wani abu na faruwa wanda ba na daidai ba, ya za a yi a magance shi, ba mu taɓa ganin an yi wani effort domin ganin an magance wannan matsalolin ba. Maganin wannan matsalar wacce suka ba shi saƙo. Akan haka muka zaɓe shi. To sai ya zama wanda ka tura domin ka gaya mashi buƙatar ka, ya gaya ma wanda kai baka iya zuwa inda yake ka gaya masa domin a yi maganin wannan matsalar. Sai ya zama yau baya da lokacin ka, to ta ina ma za ka same shi balle ka gaya mashi damuwarka ko kuma shi ya san damuwarka? Bai zo a cikin ku ya yi mu'amala ko kuma ya dubi da su wane ne kuke mu'amala makusantan shi ya tambaye su, shin waya al'umma ta a yanzu me suke buƙata? Duk babu irin wannan, ta yaya za a yi shi kuma ya isar da saƙonku a inda ya kamata? Irin hidima da ƙoƙarin da yake yi ga al'ummarsa ba tare da ya ci mulki ba. To wannan abin ne ya ba mu ƙwarin gwiwa ganin cewa to wannan idan ya kai ga ci, ba mu san menene zai janyo ma al'ummar mu irin na ci gaba ba. Saɓanin wanda yake kai yanzu, ba haka abin yake ba. Wa'inda aka yi mu'amala da su tun farko, aka yi gwagwarmaya aka kai kafin a kai ga ci, da Allah Ubangiji ya so ya yarda da al'amarin ya ba da nasara da aka ci, to an manta da su, kusan yanzu ba ma da su ake tafiya ba. Yau wasu wa'inda aka yi mu'amala da su kafin a ci zaɓe, da yawa wa'inda idan sun kira shi ma ba zai iya ɗaga wayansu ba. Kaga wannan wani kuskure ne wanda ba za a so a same shi a gurin shugaba ba. An so shugaba ya kasance mai ba da lokacin shi akan al'ummar da yake wakilta. Wannan aka so shugaba ya kasance, kuma wannan ne abin da muka rasa a yankin Tsafe. Ina tunanin da ikon Allah da ƙarfin Allah, idan Allah ya kawo mana sauyi, wannan kujera ta dawo hannun mai girma Cigarin Honorable Mustapha Cigarin 'Yan Ware, wanda ba shi ne a majalisa yanzu ba, ya zo ya taimaki al'umma da dama. Misali zan baka, akwai wani bawan Allah wanda ake neman tallafi na baya da lafiya, ta ya za a yi a nema masa lafiya? Kuma an isar da wannan sako ga ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas yanzu, babu wani gudunmawa da aka samu daga gare shi. Amma Honorable Mustapha Cigarin 'Yan Ware ya zo ya ware kuɗi naira 750,000 ya ba da domin ganin an ceto lafiyar wannan bawan Allah. Kuma alhamdulillahi an samu haka da ikon Ubangiji, bawan Allah yana samun sauƙi. Sannan akwai mata ko matasa. Sunana Suleiman Esman.
A Malam Usman, wannan shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu da Mai Biredi TV. Da mu da masu kallon mu za mu so mu san makasudin kana ziyarci wannan gidan TV namu a wannan rana.
Makasudin halarta na a wannan gidan TV mai albarka, na zo ne domin in gane ma idona, sannan ni ma in isar da saƙona ta wannan kafa taku mai albarka, insha Allah.
A wani irin saƙo ne kaka so ka isar zuwa ga al'ummar jihar Zamfara?
To, saƙona wanda nake so in isar ga al'ummar jihar Zamfara, ko kuma in ce al'ummar yankin Tsafe ta Gabas ne nake so in isar da saƙona.
A kan me kake so ka isar ga al'ummar Tsafe ta Gabas?
To, ina da wani saƙon da zan isar wanda ya wuce in isar da saƙon ɗan takara na wanda nake tallatawa, kuma mutum nagari wanda yake yin ayyuka na son ci gaban al'ummarsa, wanda zan iya ce maka ya fi wanda yake kan kujera yake cin mulki yanzu amfani ga al'ummar mutanen yankin Tsafe ta Gabas, insha Allah.
A al'ummar yankin Tsafe ta Gabas, ɗan majalisar su da ke kan karagar mulki na jam'iyyar APC ne. Akwai jam'iyyun adawa da dama, musamman ibn Kadiba jam'iyyar NDC, jam'iyyar ADC, PRP, Akwat, AA da sauransu. Wannan ne daga cikinsu haka son ka nuna ka ce kila wanda ke kan karagar mulki halin yanzu?
Ranka ya daɗe, to ai mu muna a cikin tafiyar jam'iyyar NDC ne a reshen Tsafe ta Gabas, insha Allahu, da ma jihar Zamfara baki ɗaya da yardar Ubangiji. Kuma za mu yi iya ƙoƙarinmu, shi ya so sai mu bar ma Allah ya nashi.
A cikin kunce ɗan majalisa wanda ka takarar ɗan majalisar ku a ta Tsafe ta Gabas, a wani irin nagarta a gare shi wanda kake ganin cewa ya fi wanda ke ci a yanzu?
Ai ranka ya daɗe, a irin wannan tambayar da kaman, idan ka tsaya ka auna quality, wato ɗan takararmu a jam'iyyar NDC, to idan ka tsaya ka auna quality su da ɗan majalisa mai ci yanzu, ba ma za su haɗu ba. Ba za ma ka taɓa haɗa su ba. Wayewa, gogewa, iya mu'amalantar jama'a a waye da ilmance, to ba ɗaya ba ne. Duba da yadda ɗan takararmu na jam'iyyar NDC mai neman wakiltar majalisar Tsafe ta Gabas, irin hidima da ƙoƙarin da yake yi ga al'ummarsa ba tare da ya ci mulki ba. To wannan abin ne ya ba mu ƙwarin gwiwa ganin cewa to wannan idan ya kai ga ci, ba mu san menene zai janyo ma al'ummar mu irin na ci gaba ba. Idan ka tsaya ka dubi ɓangarori daban-daban, Cigari yana ba da tallafi da gudunmuwarsa. Duba da tun daga sha'anin harkar ilimi, lafiya, harkar ciyarwa da dai sauransu, har irin harka ta aure haka a gurin talakawa, to Cigari yana yin iya ƙoƙarin shi wurin ganin cewa ya ba da tashi gudunmawa, kuma domin Allah zai yi, ba don ya goranta maka zuwa gaba ba.
A wannan ɗan majalisa na Tsafe ta Gabas mai ci a yanzu, kusa da yan ba a jihar Zamfara yana ɗaya daga cikin 'yan majalisun jiha waɗanda suke da ƙarfin faɗa a ji, musamman ganin cewa shi ne shugaban sashen masu rinjaye na majalisar dokoki ta jihar Zamfara. A baka ganin cewa a gare ku ƙila ku rasa irin wannan ɗan majalisa a tamkar wani koma baya ne gare ku?
To ai ka san wani abu da mutane suke hange, kai ne da gidanka za a iya kallo wanda yake ba cikin gidan naka yake rayuwa ba zai iya hango maka ma'amalar gidan naka akan daidai take, akan saiti. Kai kuma da kake cikin gidan naka, ya Allah ƙila kai ka san gidanka ba akan saiti yake ba. Saboda in ka tsaya ka duba tun daga lokacin da ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas na yanzu ya je majalisa, mu dai a yankinmu na Tsafe ta Gabas kusan in ce maka ba mu ga amfaninsa ba. Saboda duk wani abun da za a je a yi a majalisa na kawo ma al'umma ci gaba da kuma ganin cewa idan wani abu na faruwa wanda ba na daidai ba ya za a yi a magance shi, ba mu taɓa ganin an yi wani effort domin ganin an magance wannan matsalolin ba. Ba mu taɓa samun haka daga gare shi ba.
Duk da to wani ƙarin gwiwa gare ku cewa ƙila idan kun ka kawar da shi ya za ku samu ƙila shi ga wanda kuke tallatawa zai taka muhimmiyar rawa fiye da shi wanda kuke ganin wannan bai taka ba?
To alhamdulillah da wannan tambaya da kamun, ƙwarin gwiwa da muke da shi a nan bai fi wannan bawan Allah da ya zo ba, Cigarin Tsafe. To muna tunanin cewa idan Allah Ubangiji ya ba shi nasara, zai zo ya yi ma'amala da talakawa domin ya ji menene matsalar su a magance ta da ikon Allah. Saɓanin wanda yake kai yanzu, ba haka abin yake ba. Wa'inda aka yi ma'amala da su tun farko, aka yi gwagwarmaya aka kai kafin a kai ga ci, da Allah Ubangiji ya so ya yarda da al'amarin ya ba da nasara da aka ci, to an manta da su, kusan yanzu ba ma da su ake tafiya ba. Yau wasu wa'inda aka yi ma'amala da su kafin a ci zaɓe, da yawa wa'inda idan sun kira shi ma ba zai iya ɗaga wayansu ba. Kaga wannan wani kuskure ne wanda ba za a so a same shi a gurin shugaba ba. An so shugaba ya kasance mai ba da lokacin shi akan al'ummar da yake wakilta. Wannan aka so shugaba ya kasance, kuma wannan ne abin da muka rasa a yankin Tsafe. Ina tunanin da ikon Allah da ƙarfin Allah, idan Allah ya kawo mana sauyi, wannan kujera ta dawo hannun mai girma Cigarin Tsafe, insha Allah wannan matsala za ta zama tarihi a yankin Tsafe ta Gabas da ikon Allah.
A ganin cewa jam'iyyar APC ita ce mai mulki a jihar Zamfara, kuma ita ce mai mulki a yankin Tsafe ɗin ta Gabas baki ɗaya. Wani ƙwarin gwiwa gare ka na ganin cewa idan kun ka kara da shi mai ci a yanzu za ku iya cin nasara a wannan yanki naku?
Ka san wani abu? Ni kenan yanzu ni APC nake yi. Ni dan APC ne a jihar Zamfara, kuma har gobe ni ina goyon bayan Dauda. Gwamna Dauda Lawal ina goyon bayansa. Amma no, idan ka tsaya ka dubi, ni ina magana ne akan yanki na yankin Tsafe ta Gabas. Wanda jagoran da muka zaɓa, mun zaɓe shi ne ba wai ya je majalisa domin shi kanshi ba, mun zaɓe shi ne akan al'umma gabaki ɗayanmu.
Ya je ya isar da ƙorafin al'ummarsa, idan kuma an ji, ya isar ma gwamnati a yi wa al'umma maganin wannan matsalar wacce suka ba shi saƙo. Akan haka muka zaɓe shi. To sai ya zama wanda ka tura domin ka gaya mashi buƙatar ka, ya gaya ma wanda kai baka iya zuwa inda yake ka gaya masa domin a yi maganin wannan matsalar. Sai ya zama yau baya da lokacin ka, to ta ina ma za ka same shi balle ka gaya mashi damuwarka ko kuma shi ya san damuwarka? Bai zo a cikin ku ya yi mu'amala ko kuma ya dubi da su wane ne kuke mu'amala, makusantan shi, ya tambaye su shin waya al'umma ta a yanzu me suke buƙata. Duk babu irin wannan, ta yaya za a yi shi kuma ya isar da saƙonku a inda ya kamata?
Daga ƙarshe, menene kiran ka ga al'ummar wannan yanki naka domin a ranar zaɓe kila su hito su zaɓi wanda kake tallata a matsayin wanda kake ganin cewa ya fi wanda ke kai a yanzu?
Tuni gaskiya ina kira ga al'umma yankin Tsafe ta Gabas da su fito kwansu da kwarkwata ranar zaɓe, su nuna mana soyayya da kuma nuna canjin nan da muke buƙata mu tabbatar da shi ganin mun same shi. Duba da irin ƙoƙarin da irin yadda muka samu ci gaba ta yankin Honorable Mustapha Cigarin 'Yan Ware, wanda ba shi ne a majalisa yanzu ba, ya zo ya taimaki al'umma da dama. Misali zan baka, akwai wani bawan Allah wanda ake neman tallafi na baya da lafiya, ta ya za a yi a nema masa lafiya? Kuma an isar da wannan sako ga ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas yanzu, babu wani gudunmawa da aka samu daga gare shi. Amma Honorable Mustapha Cigarin 'Yan Ware ya zo ya ware kuɗi ₦750,000 ya ba da domin ganin an ceto lafiyar wannan bawan Allah. Kuma alhamdulillahi an samu haka da ikon Ubangiji, bawan Allah yana samun sauƙi. Sannan akwai mata ko matasa waɗanda suke da buƙatar aure. Idan dai matashi ne wanda yake da buƙatar aure a yanzu haka, baka da kuɗin da ya kai na sadaki ko kuma wani abu haka, muhallin zama, Cigarin 'Yan Ware Honorable Mustapha yana iya ƙoƙarin shi wurin ganin ya ba da tasa gudunmawa wurin ganin an raye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ɓangaren ilimi, Honorable Mustapha Cigarin Ɗan Ware ya ɗauki wasu kuɗaɗe ya ba da domin ganin wasu ɗalibai sun samu admission a makarantu daban-daban a cikin faɗin jiha da ma Najeriya. Sannan in ka tsaya ka duba a ɓangaren mu mawaƙa, wannan ma wani abu ne wanda ya kamata a ce na yi tsokaci tun farko, amma na bar shi wanda yake personal issue ne, amma zan iya yin magana akan shi yanzu. Duba da irin yadda muka yi gwagwarmaya da gwamnati, muka yi gwagwarmaya da ɗan majalisa mai ci yanzu a ƙarƙashin gwamnati, yanzu mun yi gwagwarmaya tare da shi sosai da dama, amma har yanzu babu wani result na ci gaba da muka samu tattare da shi. Ni nan kaina ba wani ba, na yi waƙoƙi masu tarin yawa dangane da ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas yanzu, amma babu wani promotion da na taɓa samu tsakanin ni da shi na nuna cewa ai ni ma ɗan gwagwarmaya ne, na ba da lokaci na, lafiya ta, rayuwata, an yi gwagwarmaya da ni, an kai gaci, an yi nasara, ba wani taimako. Sannan kuma akwai wani mawaƙi da mu lokacin da muka yi siyasar gidan shi, shi ne madubinmu a gidan shi, ana ce masa Ara Inuwa. Bawan Allah nan ni yanzu bai san ni ba, a sani idan ya gani ni bai san ni ba, kuma ban san shi ba. Amma ya ba da gudunmuwa sosai 100% wurin ganin cewa an yi siyasar nan ta ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas ta yanzu. Amma a ƙarshe, duba da rashin kulawa da wasu abubuwa da aka rasa a gidan, tunda ba zai yiwu ka bar mutum kai tsaye haka ba. Yanzu Ara Inuwa an rasa irin wannan mawaƙi, jarumin mawaƙi mai iya wanda saƙon shi yana zuwa inda ake buƙata. An rasa shi a cikin tafiyar jam'iyyar APC a dalilin wakilcin ɗan majalisa Tsafe ta Gabas mai ci yanzu.